Nijar ta ƙara cire rigar zama ɗan ƙasa ga mutane bakwai. Sojojin Najeriya sun sake tabbatar da ɓullar sabuwar ƙungiya a ƙasar. Hare-haren Isra'ila sun ƙara kashe mutane 40 a kudancin Lebanon. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, idan ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labarai. Ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ƙara nuna damuwarsu da Allah wadai da ɗaukar wannan mataki. A yayin da shugaban ƙasar Nijar ya tuɓewa wasu mutane bakwai ikon zama ɗan ƙasa. Matakin hakan na biyo bayan jan hankali wa ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, cikinsu har da ƙungiyar Transparency International reshen jihar Nijar ta hannun shugabanta Mamman Wada. Ma'aikatar Lafiyar Lebanon ta ce hare-haren na Isra'ila a Baalbek da Bekaa sun kashe mutane 43 yayin da ya jikkata mutane 53. A yayin da sojojin Najeriya suka tabbatar da cewa sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda ta ƙara ɓulla a cikin lardin ƙasar, wato cikin jihar Sokoto. To kada ku sha'afa, kar ku manta, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. To in ba ku taɓa ziyartar shafin ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.